Kallonmu da sauraronmu da kuma waɗanda muke zaune a cikin wannan zaure, muna muku barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin A Faɗa a Cika, wanda sashen Hausa na BBC da tallafin gidauniyar MacArthur suke kawo muku. Shiri ne wanda muke kawowa a kodayaushe, muke gayyato manya-manyan 'yan siyasa waɗanda suka ɗauki manyan alƙawura lokacin yaƙin neman zaɓe. Suke cewa idan sun kai ga gaci sun zama shugabanninku, za su cika waɗannan alƙawura. A yau muna tare da gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Gwamna, muna maka barka da wannan lokaci.
Bari ina godiya ƙwarai da gaske.
Kuma kafin a fara wannan tattaunawa, kamar yadda al'adar shirin take, mukan gabatar da rahoto ya zama mana matashiya. Kuma a wannan karan abokin aikina Imam Saleh shine ya gabatar mana da wannan rahoto kamar wanda za mu gani yanzu.
Jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya na daga cikin jihohi masu arzikin ma'adanai da kuma albarkatun noma. To amma rashin tsaro ya zame mata ƙarfen ƙafa. 'Yan fashin daji da sauran ɓata gari sun hana mutane da dama a jihar sakewa, lamarin da ya kawo mata koma baya.
Za mu kawo tsaro.
Gwamnan jihar Dauda Lawal, wanda yake cika shekara guda a kan karagar mulki, ya sha alwashin share wa Zamfarawa hawaye a jawabinsa na farko bayan da ya sha rantsuwar kama aiki.
Da ikon Allah za mu kawo tsaro a wannan jiha tamu, za mu haɓaka ilimi, za mu haɓaka ayyukan gona, za mu kawo kiwon lafiya, sannan za mu kawo ci gaban al'umma da kasuwanci.
A Gusau, babban birnin jihar, ana iya ganin wasu alamomin ayyukan ci gaba, kamar sabbin tituna da gwamnan ya fara, har ma ya ƙaddamar da wasu daga cikinsu. Sai dai wasu da dama a jihar na ganin cewa ba nan gizo ke saƙar ba.
In ka diba yanzu irin za ka ga matasa nan sun ƙara karatu amma babu aikin yi. Na biyu, Zamfara jiha ce wadda in ka lura duk masana'antunmu duka ba sa aiki. Irin masaka, irin oil mill da sauransu, ba mu da kamfanuna su. Kaga dole ku a samu matasa su samu rashin aiki. In ka dibi irin masaka, za ka ga tana ɗaukar fiye da mutum 20,000, 30,000 da sauransu. Amma yau an waye gari masakun nan duk ba sa aiki.
Mun sha rana, mun sha wahala, mun zaɓe shi don dai mu ga sauyi mai ma'ana ga rayukanmu. Ga muna har yanzu cikin mawuyacin hali, har abun ma ƙaruwa bisa ga wanda muke ciki.
Gwamna, ga bidiyo ka kalla, me za ka iya cewa game da wannan bidiyo?
Buhari, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka gani a wannan bidiyo, lokacin da muke neman wannan mulki, mun zaga ƙananan hukumomi 14. Na farko, abin da duk muka yi magana shine cewa da ikon Allah za mu kawo tsaro a jihar Zamfara. Na biyu, bayan tsaro sai maganar ilimi. Na uku, mun yi maganar kiwon lafiya. Bacin shi maganar tattalin arziki da makamantansu. To alhamdulillah, na farko abin da aka sani ne maganar tsaro abu ne wanda ya damu kowa a jihar Zamfara da kuma arewacin Najeriya. Wanda bayan Allah ya ba mu mulkin nan, mun fito da hanyoyi daban-daban wanda ga tunaninmu zai kawo sauƙi ta wajen matsalar tsaro. Na biyu, mun yi la'akari cewa kamar yadda aka sani, gwamna suna ne akan cewa shi ne chief security officer, amma bai da soja, bai da ɗan sanda, bai da civil defense. Amma duk da haka, duk inda ya kamata mu je mu magana, ko wajen sojoji, ko 'yan sanda, ko civil defense, mun je kuma mun tattauna da su Kuma sun ba mu haɗin kai, wanda alhamdulillah a lokacin da aka fara abubuwan nan, in ka duba irin da yanda ake kashe-kashen al'umma a jihar Zamfara, da wani lokaci za ka ji an tashi an ce maka an kashe mutum 200 da makamantansu. Mun samu sauƙi, mun fara samun sauƙi. Bacin haka sai muka ga cewa ya kamata mu fito da wata hanya wanda mu muna ganin cewa zai kawo sauƙi, shine wannan Community Protection Guard, wanda 'yan jihar Zamfara ne a ƙananan hukumominmu 14. Mun ɗauki wa'annan mutane, wanda na farko kafin mu yi haka mun je State Assembly, aka yi dokoki wanda ya ba mu hurumin cewa mu ɗauki wa'annan mutane. Kuma mun ɗauki wannan mutane kusan su 2,640 da wani abu.
Kamar su waɗannan da ka ce ka ɗauka, a sau da yawa ana ganin kamar suna wuce gona da iri a ayyukan da suke yi, don mutane da yawa sun ta ƙorafi a kansu. Me za ka iya cewa game da haka?
Wato, ba za ka hana mutane magana ba. Duk abin da kai, ɗan adam ne. Duk yanda kai wani zai ga cewa ba a yi mashi daidai ba. Amma mu mun yi abin da kyakkyawan zuciya.
Ka san kamar idan aka gabatar maka da ƙorafi, misali kamar mutanen Tsafe, a kwanakin baya sun yi ƙorafi akan irin waɗannan abubuwan. A mataki na samar da daidaito shine sai a yi bincike. Kamar ku kun yi wani bincike ne a kai don ku tabbatar da ƙorafin nasu?
Abin kamar yanzu lokacin da aka yi kisa a Mada, ai an fara surutai iri daban-daban kan cewa ga shi ana ta cece kuce. Wanda a lokacin bana nan, ina dawowa na je Mada, na zauna da mutanen nan, mun tattauna da su, na yi musu jaje, kuma na tabbatar musu cewa ba za mu bar wannan abun ya kwanta ba sai mun tabbatar da cewa an gano wanda ya kisan nan don a ɗau mashi hukunci. Kuma alhamdulillahi an kama shi, kuma an gaya wa duniya cewa ga waɗanda suka yi wannan illa. Saboda haka wurare da yawa muna da irin wannan. Duk wanda muka sani, wallahi in aka yi abu ba daidai ba, mukan ɗauki mataki don mu tabbatar da cewa kowa an ba shi haƙƙi. Abin da kullum ke gaya ma al'umma shine, wallahi ban zo don in ɗauki haƙƙin kowa ba. Allah ya sani, kuma muna bakin ƙoƙarinmu, kuma za mu ci gaba da yin wa'annan abubuwa har sai mun samu sauƙi. Wato akwai abubuwan tsaro wanda yake ba wai sai ka zo midiya ka yi magana ba, saboda yana da mahimmanci wasu abubuwan ka ɓoye su.
To kamar a cikin shekara ɗayan nan, in an ce kai da kanka ka ba wa kanka maki na ƙoƙarin da kai a ɓangaren tsaro, me za ka iya?
Idan aka ce in ba kaina maki, zan ba kaina 75.
To shikenan, tunda ka faɗi haka, bara mu kalli wasu ra'ayoyin mutanen Zamfara da muka tattaro kan harkar tsaro, sai mu ji su kuma daga ɓangaren su me suke gani.
Sunana Maryam Ibrahim Ruwan Ɓore. Gwamna, Ruwan Ɓore an ce za a kai mana ma'aikata shekara da shekaru, har yau ba a kai mana komi ba. Su dai 'yan garin su ɗaya annan suna iyaka ƙoƙarin su, amma mu har yau ba mu ga ma'aikatan da an ka kai mana ba.
Sunana Mariya Bashar Ruwan Ɓore. To mu yanzu rayuwar mu ai ba wani gudanar da ita da muka yan ba cikin tashin hankali ba. Saboda wanda an ka koro shi ya bar gidan shi, ya bar komi nashi, mi yake ciki in ba cikin rayuwar bakin ciki ba? Ba wani kwanciyar hankali gare mu, ba wani jin daɗi gare mu. Mu yanzu mun zama kawai ma ba awaki muke cikin jiha, har ma awaki sun yi mu daraja cikin waga jihar ta Zamfara.
Sunana Sani Lawali Ruwan Ɓore. To rayuwa wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don muna cikin halin la ha'ula'i na rayuwa. Na daidai an raba mu da muhallanmu, an ƙone mana gidaje, an kwashe mana dukkanin abun da mun ka tara, an kwashe mana abinci, ba mu san halin da muke ciki ba yanzu. Illa iyaka sai dai wanda ya ga Allah ya tallafa mana. Ina ganin mun nemi jami'an tsaro tun tsohuwar gwamnati, sannan ita ga gwamnati muna ɗaya daga cikin monitors wanda mun kai mata kamfe ba da irin tamu gudumawa na wannan gwamnati bi izinin lahi sai ta kai. To amma har inda yau ka magana mu dai Ruwan Ɓore an mai da mu saniyar wari. Ko ba mu ɗaya daga cikin jiha ne, amma wannan rayuwa ta yi muni da yawa.
Gwamna, ga abin da mutanen nan suke faɗa, al'ummar jihar Zamfara ne, gashi ka ce ka ba kanka kashi 75 cikin 100. Kashi 75 cikin 100.
Ƙwarai da gaske.
A ce.
Ƙwarai da gaske.
Kamar misali, a ina aka samu kuma wannan matsala?
Wato Buhari, Ba Ruwan Ɓaure ba, akwai wurare da yawa wanda za ka ga cewa akwai jami'an tsaro. Amma wani lokaci muna zaune a Zamfara za ka ga an ce an turo daga Abuja a cire wannan jami'an tsaro. Ya zan yi? Duk dokar da na bayar ba za su bi ba sai abin da Abuja suka ce. A sun san da matsala.
Waye yake janye su misali?
To, sojoji ne. Saboda haka daga command ɗinsu ne.
Amma ka taɓa bibiya don tabbatarwa?
Ƙwarai da gaske. Na je ba sau ɗaya ba sau biyu ba, na yi meeting da Chief of Army Staff ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ya zo Gusau, mun tattauna da shi. Na bi su duk inda zan yi magana akan cewa muna neman taimakon sojoji a wa'annan wurare don mutane ba sa iya gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Za su amsa mana cewa za su yi. To haka muke fama kullum. Yanzu abin da ke faruwa, lokacin da aka addabi Tsafe, na je na samu Chief of Defense Staff, na samu Chief of Army Staff, kai har shugaban ƙasa na je na samu. Na ce, "Shugaban ƙasa, muna cikin wani hali, wataƙila kai baka san irin matsalolin da muke fuskanta a Zamfara ba. Amma yau ya kamata in gaya maka don ka sani a san wane irin mataki za a ɗauka." Wanda kuma wallahi da yawa ba a gaya mashi gaskiya ba. Kai, ina so in gaya maka, ko wannan Community Protection Guard ɗin da muka yi, an je an gaya ma shugaban ƙasa cewa wai na yi su ne don dai maganar siyasa, ba wai don a kare al'ummar mutane ba.
Yanzu misali,
Kafin ma mu samu bindigogin da za su yi amfani da shi, idan ka san irin ƙalubalancin da muka samu, sai Allah. Amma cikin ikon Allah dai muka samu, aka samu wannan bindigogi da suke amfani da su.
Yanzu an cika shekara ɗaya cif da kuke kan wannan iko.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
A ce a shekara ɗaya kullum kana dogaro da misali taimako daga kamar wajen shugaban ƙasa, kuma gashi har yanzu kamar inda kake bayani kamar har yanzu baka samu ba?
Ai dole ne, kamar yadda na gaya maka, ban da soja, ban da iko a kansu, ban da iko a kan ɗan sanda. Dan da ina da iko, wallahi billahi da yanzu maganar tsaro ta zama tarihi a jihar Zamfara.
To haka kenan za a tafi misali kai daga ɓangaren ka ba abin da za ka iya yi?
Abin da zan iya yi shine wa'annan ma'aikata da na ɗauka su ne wanda suna ƙarƙashina. Na san cewa idan na ba su oda za su yi, suna bi. Amma dole ne a kullum ɗin in je in kai koke ga wa'annan mutane wanda muna tunanin idan aka ba su umarni za su yi. Wato abin da ke faruwa, bari in gaya maka. Na je na gaya ma shugaban ƙasa, kuma an ba mu sojoji fiye da yadda kake zato da kayan yaƙi wanda da bai sani ba. Saboda haka ya taimaka mana. Amma me ke faruwa? Yanzu haka sojojin nan sai sun je za su yi operation, sai a kira su a ce ban da wannan wurin, ban da wancan wurin.
Kafin mu zo ka ci gaba da wannan bayanin, a ƙa'ida idan an ce an samu ci gaba, musamman kamar ga Zamfara da aka tarwatsa mutane da dama daga ƙananan hukumominsu.
Ƙwarai.
Idan an ce har an kai kashi 75 cikin 100 na ƙoƙarin da aka yi, ya kamata ya zuwa yanzu mu ji an ce kamar an maida misali mutanen ƙaramar hukumar kaza inda suka fito, mutanen ƙaramar hukumar kaza an maida su, aƙalla an samu nutsuwa da kwanciyar hankali, sun koma sun ci gaba da ayyukansu da noma da abin da suke.
Yanzu haka in ka je akwai ƙauyuka daban-daban wanda sun koma ƙauyukansu kuma suna noma. A yanzu haka ka je ka bincika, kai ɗan jarida ne. Saboda haka ba ma wai sai an gaya maka ba, kai ka san yadda za ka je ka bincika ka gani. Ka manta da maganar siyasa. A yi abu tsakanin da Allah. Ka je ka duba, za ka ga cewa da yawansu sun koma mahallansu.
Kamar misali ina da ina, misali kamar
Yanzu ko nan Tsafe, mutane da yawa sun koma wurarensu. Idan ka je Ƙaura, ka je Shinkafi, har su Birnin Magaji, ko shekaran jiya na je Maradun, da yawa mutane sun koma ƙauyukansu.
Yawa waɗanda suke tare da mu a cikin zauren nan domin waɗanda suke son gabatar da tambaya akan abin da ya shafi tsaro, mu gani.
To.
Sunana Jamila Muhammad Zurmi. I'm a staff of the Federal Ministry of Justice. Gwamna, ka yi magana the effort you have made na duk wannan abun tsaro, the challenges and everything. Amma ka yi ƙoƙarin bringing in technology, maybe the use of drones, da irin collaboration with Ministry of Defense, instead of spending money akan Air Force, there can be irin technology fitted with weapons, drones that can be used.
To ina ganin ai gwamna ya fahimci wannan tambaya.
All right.
To watakila sai ka tashi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Injiniya Dr. Nura Makoshi Maradun, ni dan asalin Maradun ne kuma a ma'aikaci a jami'ar da ke Bayero, Chemical and Petroleum Engineering. Ka yi magana sosai akan wato 'yan gudun hijira da a yanzu sun koma mazaunansu. Ni ganau ne ba jiyau ba, saboda a shekaran jiya na je Zamfara, Allah kawai ya ceci rayuwata akan hanyar nan. A cikin Maradun, a cikin Maradun akwai ko shekaran jiya da mutane idan za su je gona sai an ba su wato wani tsari, wa'annan unguwa yau za su je wannan wuri su yi noma, wannan unguwa yau za su je wannan wuri.
Tambaye ka kai tsaye, ka ɗan ƙara ɗaga murya.
Haka aka samu wani bawan Allah cikin gona da shi da iyalan shi gaba ɗaya aka kwashe su. To tambaya ta a nan ita ce, Your Excellency, a matsayinka na gwamna, number first citizen na jiha, noma shine tushen mu a Zamfara. Idan babu noma, da shi muke ci, da shi muke rayuwa, da shi muke sayarwa mu ɗauki nauyin 'ya'yanmu da jikokinmu zuwa makarantu. Shin ka san cewa last year akwai ɗalibai da dama daga jami'o'i na university, polytechnic da College of Education da suka yi drop out?
Ka je kai tsaye kan tambayar
Ka san cewa this year, because of the insecurity da muke fama da shi, an yi harsashen cewa Zamfara na ɗaya daga cikin jihar da za a Ya zan ga ƙarshe kenan.
Ka san muna amfani ne da lokaci?
Zamfara na ɗaya daga cikin jihar da za su yi facing ɗin a lot of crisis na drop out na ɗalibai. Mai girma gwamna, me kai last year shekarar da ka yi? Mai girma, wani irin shiri gare ka na ɗaliban nan da za su yi drop out daga university? Wallahi akwai mutane da dama da za su yi drop out. Mai girma gwamna, sai an yi tsari mai kyau.
Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Okay.
To, gwamna, ga tambayoyi guda biyu. Ta farko, Jamila Zurmi ta yi tambaya cewa shin kun gwada amfani da fasaha na zamani irin kamar amfani da jirage marasa matuƙa a wajen yaƙin da kuke yi da wannan matsalar tsaro?
Jamila, wannan zan iya tabbatar miki cewa muna amfani da na'urorin zamani yanzu haka na ganin ta wace hanya ce za a bi a shawo kan wannan matsaloli. Idan za ki iya tuna da muka je Washington, mun tattauna akan amfani da na'urorin zamani don shi ne ya fi sauƙi kuma yake kusan ba a kashe kuɗaɗe da yawa da makamantansu amfani da su. Yanzu haka duk ayyukan da muke yi muna yi ne da taimakon wa'annan na'urori da ake yi. Kuma ba wai abu ne wanda kawai jiha ɗaya ce za ta yi ba, dukkanmu nan arewa Najeriya, Katsina, Kaduna, Sokoto, Kebbi, Zamfara, duk abubuwan da ake amfani da su kenan ta kawo tsaro a wannan jihohi namu. Shi bawan Allah da ya yi magana na noma da ake, kowa ya sani cewa Zamfara mu manoma ne. Kuma da ikon Allah muna nan muna duk bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa al'umma sun samu sun yi noma a jihar Zamfara. Ba kuma Zamfara kaɗai ba, har su Katsina da makamantansu. Kamar yanzu ko shekaran jiya akwai Rangers wanda aka yi training ɗinsu na su civil defense, wanda amfaninsu dama shine su je su taimaka wurare daban-daban a tabbatar da cewa mutane sun samu sun yi noma.
Kamar tambaya biyu ya yi, duk dai da mun yi magana akan cewa kowa ya tashi ya yi tambaya guda ɗaya.
Ina zuwa da wannan. Ya magana student.
Ya yi tambaya akan ilimi, adadin ɗaliban da suka bar suka haƙura da karatu.
Ilimi. Ƙwarai.
Kamar me kuke yi na tallafa musu ko kuma gazawa ce ta sa duk suka haƙura suka fita?
Wato matsalar ɗalibai tana da yawa.
Abubuwan da muke yanzu shine cewa mun kawo scholarship, amma ko scholarship ɗin za a tantance wani irin courses ne mutane za su yi wanda za a iya taimaka masu. Na farko kenan. Na biyu, idan ya duba duka jami'o'in nan, mun zauna da vice chancellors ɗinsu mu ga shin 'yan Zamfara guda nawa ne suke wannan wuri, menene matsalolin suke fuskanta.
Kamar kafin mu tsallake maganar wannan tallafin karatu na scholarship da ka ce, yaushe ne kamar kuka gabatar da shi?
Yes. Na scholarship?
Eh.
Na scholarship yanzu nan muka shekaran jiya muka naɗa sakatari muna kai.
Ok, kuna kan shi ne kenan.
Eh, muna tattauna don mu tabbatar da cewa shin ɗaliban namu guda nawa ne, wane irin courses ne za su karanta, wane irin taimako ne za a bayar. Kamar yanzu in ka duba India, muna da 'yan makaranta da aka tura shekara wajen 3 suna nan suna galabaita. In ka je Cyprus,
Me kai misali akan su ya zuwa yanzu?
mun biya masu, wato kuɗin da ake bin su suna da yawa, don tun da aka kai su kawai su aka ƙyale su aka zubar da su.
Yanzu shi wannan tallafin karatu, yaushe ɗaliban Zamfara za su sa ran cewa zai fara aiki, za su fara mora?
Ai mun riga ma mun yi nisa. Wannan scholarship ɗin kawai na tantancewa ne, amma yanzu in ka je Federal University Gusau, akwai kuɗaɗen da muka biya na 'yan makaranta. Idan ka je Polytechnic su ma haka, in ka je School of Nursing duk mun yi.
In na fahimta kenan na cikin Zamfara ne suka fara cin moriyar wannan shiri.
Na cikin Zamfara yanzu da kuma ma har wa'anda suke waje, kamar yanzu Cyprus lokacin da suka galabaita sai da muka ɗauki kuɗi wajen kusan miliyan 200 da wani abu muka je muka biya muka ba da haƙuri.
Yaushe?
Ya kai wajen kusan wata 6 suka wuce. Yanzu haka ɗin tam ya ƙara dawowa, za su yi jarabawa, da yawansu an hana su jarabawa. Yanzu haka sai da na ba da kuɗi a kan cewa wajen kusan euro 100,000 a je a ba su don su samu su yi karatu da makamantansu. Indiya ma da haka, Sudan wanda haka aka ba su, sai da muka ba da kuɗi aka ɗauko su daga Sudan aka zo nan Jami'ar Ahmadu Bello, Jami'ar Usmanu Danfodiyo University.
Idan na fuskanta dai akwai shirye-shirye da yawa akan ilimi da ake da su.
Da yawansu, wato abin da ake cewa idan dambu yawa baya jin mai.
To abubuwan da yawa gashi muna da ƙarancin lokaci. Cikin alƙawuran da ka yi a lokutan yaƙin neman zaɓe akwai ci gaban al'umma da haɓaka rayuwarsu.
Ƙwarai da gaske.
Don haka ruwa ya faɗa ƙarƙashin wannan wanda ana cewa abokin rayuwa.
Sosai.
Ka bara mu fara jin ra'ayoyin al'ummar Zamfara kan ruwa, sai ka ba mu naka bayanin akai.
Bismillah.
Sunana Maryam Usman. Wani wuri sai ka ba da 200 aka baka jarkar ruwa kamin ka samu na sha, amma nan unguwanmu muna ba da ₦100 ne a ba mu. Gaskiya muna da matsala akan dai ta gudanar da ruwan sha da na ibayen lalura duk muna da su gaskiya. Kuma idan ba mu da ruwan sha sai mun je hattan ƙetaren lambu mun diddiba sannan mu samo ruwa, don muna da matsalar ruwa gaskiya da yawa. Muna roƙon gwamna ya taimaka mana don hunan da za mu samu mu yi ɗiban ruwa.
Sunana Muktar Aliyu. A hakikanin gaskiya mu muna samun matsalar ruwa wannan yanki. Don tun lokacin da Yarima ya ɗauke wannan tanki na gidan ruwa muka cikin wahalar ruwa haka ba mu ma dai taɓa samun wasu ruwa wadatacci ba. In dai kullum muna wahala da mu da 'ya'yanmu.
To sunana Hauwa Musa. Ko ne gwamna ya haushi na shirya mana ƙarya ce za mu samun ruwan sha, ba mu same su ba. Rabon mu da samun ruwan sha tun zamanin marigayi Shehu Shagari, rabona ni dai na san da a samu ruwan sha nan ɓangaren Tullukawa da Yar Gada. Ba mu da ruwa, in mun samu ruwa sai dai mun tafi can birnin ruwa mu samu ruwa, amma nan dai babu ruwa. Ko azumin bara ɗa wajen 10 ya mutu wurin ɗiban ruwa. Bariyar ɗa tara ya mutu gurin ɗiban ruwa. Har bisa hazawa ba mu da ruwan sha mu nan ɓangaren shiya.
Gwamna, daga ganin wannan matsala babba ce. Me za ka yi a kanta?
Ai wato
Don wannan matsala tana buƙatar mataki ne na gaggawa.
Buhari, ina so in tabbatar maka lokacin da muka anshi wannan mulki a cikin garin Gusau an yi wata 5 babu ko ɗigon ruwa. Na farko, duka mashin nan sun lalace na water board. Na biyu, babu kuɗin chemical da ake ba su wanda za su zan su tace a ba al'umma ruwa.
Fiye da wata 5, wato abun ya ɓaci. Amma da ikon Allah, cikin sati ɗaya muka je muka sayo sababbin mashin-mashin wa'anda aka sa a nan water board a Gusau.
To abin da zai bada mamaki, mai tambaya sai ya ce ko dan kai ma a Gusau kake zaune, amma duk komai sai a ce Gusau, Gusau, ina sauran ƙananan hukumomin?
Ina zuwa. Ai ina so in gaya maka cewa ko Maradun yanzu haka idan ka je, sun yi wata nawa ba su da ruwa. Mu ne muka je muka buɗe musu ruwa, muka yi borehole, muka gyara, muka gina sababbi. Yanzu haka in ka je Maradun akwai ruwa. Idan ka je Ƙauren Namoda, idan ka je Shinkafi, idan ka je Gumi, duka babu inda ba mu kai masu ruwa ba, balle gina boreholes na zamani na solar motorized. Ko ina ana nan ana yi.
Yanzu ga wata dattijuwa nan da ta yi magana. Ta ce rabonsu da ruwa tun zamanin Shagari. Kaga wasu ma a cikin zauren nan ba a haife su ba kenan.
Ai wato matsala ko
Wanne irin taimako za a yi musu na kai tsaye?
duka wa'annan duk yanzu haka muna da team da suke zagayawa kowane ƙananan hukumomi mu tabbatar da yawan irin matsaloli ne suke fuskanta. Ko cikin garin Gusau da muke magana yanzu haka, tun da aka faɗaɗa Gusau ba a yi sababbin hanyoyin ba da ruwa ba. Sai yanzu ne muka aiko da muka ɗauko expert waɗanda suna nan sun gama zanen baki ɗaya, wanda duka kewaye da ko'ina za a samu ruwa. Kuɗin da za mu kashe kaɗai a wannan ya fi biliyan 25 a Gusau kenan.
A iya Gusau.
A Gusau kawai kenan. Ballantana ka je sauran ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomi duk inda muka san cewa akwai wani borehole da ya lalace, ko na tuƙa-tuƙa ko na zamani, muna gyarawa.
Kamar wannan dattijuwa, ba shakka watakila za ta iya jin wannan tattaunawar tamu.
Duk inda Insha Allahu su kwantar da hankalinsu, matsalarsu ta kusa ƙarewa.
Wanne albishiri kake sa mata?
Ko da nake zagaya wancan sati a kan hanya daga nan Mayanci zuwa Gusau, akwai inda muka tsaya sallah. Maganan da suke shine cewa borehole ɗinsu ya lalace. Suna son sabo.
Su don haka wannan dattijuwa nan da wata 6 ko yaushe suke sa ran da?
Yanzu haka mun riga mun aika da Insha Allahu ba za a kai wata 6 ba, za mu san duk yanda za mu yi da ikon Allah mu je mu ga menene za a yi. In borehole ne za a yi, za mu yi masu. In na zamani ne, in kuma na tuƙa-tuƙa.
Ka san BBC da bin ƙwaƙwafi fa za mu taho fa Zamfara mu bibiya.
Ai ba na faɗin abin da in ne alkawari to zan cika shi.
To ina ganin masu kallonmu da sauraronmu da kuma waɗanda muke cikin wannan zaure, kada ku manta cewa wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da taimakon gidauniyar MacArthur. Shiri ne wanda ake kira A Faɗa a Cika, kuma kafin mu ɗora za mu ɗan tsahirta domin a ɗan sha ruwa kafin mu dawo daga baya. Barkanmu da dawowa kuma masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda muke cikin wannan zaure, kada ku manta a yau shirin A Faɗa a Cika ya samu baƙuncin gwamnan jihar Zamfara ne, Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma a muna bibiyar alƙawuran da ya yi ne lokacin yaƙin neman zaɓe, ɗaya bayan ɗaya mukan tattauna a kansu. Wani daga cikin abubuwan da ka yi alkawari a kai shine haɓaka noma da abinci a jihar Zamfara. Dama jiha ce da aka santa da wannan sana'a. Wataƙila kafin mu je kan abin da za ka faɗa, za mu saurari mu kuma kalli wannan fefe sai mu ga ta inda za mu fara.
Kuma sunana ni Suraji Abubakar Kwana. Na farko dai gonakin da ke gare mu daji suke. Muna neman taimako, a taimake mu da taki, a taimake mu ma har da abinci, don ba mu da shi. Wallahi ba mu da abinci. Kuma muna neman taimako. Gwamna ya taimake mu da abinci, ya kuma taimake mu da taki.
Sunana Isa Ibrahim Rambore. Saboda haka muna cikin wannan muna neman gwamnati don Allah da Annabi ta dibe mu da idon rahama. Allah dibe mu da idon rahama. A taimaka mana bisa ga yanayin da muke ciki. Domin a halin yanzu ga ruwa an yi na shuka, amma ba mu da halin zuwa mu yi kaibe ko mu yi noma ko mu yi shuka, ana zuwa ko a halbe ka ko a ɗoke ka. A halin yanzu ga munan ma ba gidajen mu muke ba.
Gwamna, waɗannan manoma ne, amma suna kukan ba ma abinci. Me za ka iya cewa game da wannan?
To, alhamdulillah, na saurari ƙorafinsu, kuma zan iya tabbatar maka da cewa wata 3 da suka wuce kafin damina ta shigo, idan ka duba, in baka da mu za mu baka record ɗin irin kayayyakin noma da gwamnati ta saya, tun daga mashin na zamani wanda mutane za su yi amfani da shi wajen huɗa, da iri wanda za su shuka, da maganin feshi wanda za su sa a gonakinsu da makamantansu. Mun zagaya duka ƙananan hukumomin nan 14 kuma mun rarraba su. Wannan na noman rani kenan. Yanzu haka mun yi tanadi.
Wannan kamar yaushe ne kuka yi wannan?
Ya kai wajen wata 2 da suka wuce kenan. Za mu iya baka duka records ɗin da duka local government by local government da muka je muka raba takin zamani.
Manoma ko kuma a'a, 'yan jam'iyya, 'yan siyasa?
Ai kamar yadda na faɗa, yau Dauda gwamnan Zamfara ne, ba gwamnan PDP ba. Saboda haƙƙin kowa, ko kai ɗan APC ko kai PDP, ko kana siyasa ko baka siyasa, haƙƙinka yana kan Dauda.
To wannan fa wani manomi ne daga cikin manoman jihar Zamfara yake cewa a taimaka musu da taki.
Shi ne nake ce maka idan kana so za mu baka bidiyo na local government da local government da muka zaga, ni da kaina na je, ba wai aikawa ne ba. Wanda muka raba kayayyakin noma tun daga iri, takin zamani, irin galma ta zamani da abun feshi, duka ƙananan hukumomin nan ba inda ba da su ba. Na noman rani kenan. Yanzu haka mun yi tanadi na noman damina.
To kafin mu shigo damuna, kamar takin da ka ce, kamar ya kai mota nawa aka raba?
Babu local government da mu ba su aƙalla mota 5 zuwa 10 ba.
To ƙididdigan kuma manoman da suka ci gajiyar shirin fa?
Eh to, ai dama ba za ka iya cewa ka ba kowa da kowa ba, zai yiwu ba. Ai in ka ce za ka ba kowa, to kai ma ka san ƙarya kake.
Amma aƙalla in ka ce kashi.
Amma aƙalla mutane sun samu.
Eh, misali kamar inda ɗazu ka faɗa ka kai kashi 75, misali yanzu idan an ce manoman jihar Zamfara da suka ci gajiyan nan za su kai kamar kashi nawa a ciki?
To, zan iya cewa sun kai kashi 20.
Na fahimta.
Manoma waɗanda muka ba wannan tallafi. Kuma kamar yadda na ce, duka za mu baka videos in local government da local government da ni da kaina na je na ƙaddamar, ba wai na aika ba ne ba.
To amma ba ka ganin kashi 20 cikin 100, ɗazu da kai 70 ai an ce ka yi ƙoƙari, yanzu 20 cikin 100 fa?
Don ka nuna ma. Ai wannan ma mun yi ƙoƙari. Ka san yadda muka samu jihar tukunna? Akwai ina kuɗin ma ake samu su tukunna? An san yadda muke samun kuɗaɗen? Ai ƙoƙari ne. Da suna samu?
Amma ka san dai kashi 20 cikin 100 ko a makaranta mutum ya faɗi warwas.
A local government. Eh, wannan na zo na noman rani ne kamar yadda na gaya maka.
To, ina jin ka na damuna.
Yanzu ai dole ka fara ta wani wuri.
Haka.
Saboda ai ba mu da kuɗin da za mu iya cewa kowa sai an bashi, ba zai yiwu ba. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Duk wanda ya ce maka zai haka, to ƙarya yake. Mu kuma ba ma ƙarya, ba ma ƙazafi. Abin da za mu iya yi shine muke gaya ma al'umma cewa za mu yi, kuma mun yi, kuma muna kai. Saboda haka za mu ƙara. Da ikon Allah.
To ina ganin gwamna, kafin mu tsallake bara, to za ka iya fara, za ka iya amfani da wannan abin magana, sai ka faɗi suna da inda aka fito. Kamar inda muka yi magana, da Allah a takaita aje kai tsaye kan tambaya saboda lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum
Sunana Musa Mai Lafiya Mada. Sunana Musa Mai Lafiya Mada, ɗan jihar Zamfara ne ni. Duk da muna tattaunawa kan sha'anin noma, amma damuwar mutanen jihar Zamfara ta fi ƙarfi akan sha'anin tsaro. Kasancewa shi kanshi noman in babu tsaro ba zai yiwu ba. A lokacin yaƙin neman zaɓe,
Na'am.
mai girma gwamna, ka jaddada ƙudurinka na ganin cewa ka tabbatar da jihar Zamfara ta samu tsaro, kuma a cikin ƙoƙarinka na bayanan in tsaron ya samu alfanun da za a ci, noman na ciki.
Ƙwarai da gaske.
A yayin da kake Yaƙin neman zaɓe da alƙawura akan sha'anin tsaro. A wannan lokacin, kamar yadda ka faɗa a baya cewa baka da soja, baka da ɗan sanda. Gwamnonin da suka gabata waɗanda ka ga gazawarsu, su baka yi tunanin ba su da soja ko ɗan sanda ba a wannan lokacin? Sannan duk kalar ƙorafin da kai gabatar na matsalar da kake samu daga Abuja a yanzu, su ma lokacin da suna mulki sun gabatar da irin wannan ƙorafin. A tunaninmu lokacin da kake naka alƙawura, ƙila kana da wani abu da za ka yi banban da su wanda zai kawo Na.
Mun gode sosai, mun gode sosai.
Assalamu alaikum. Sunana Shafa'atu Yambala. Kamar magana da mai girma gwamna ya yi, gaskiya ba maganar sha'anin tsaro ba ne zai.
Ki matso jikin abin magana sosai.
Ba maganar sha'anin tsaro ba ne zan yi. Magana zan yi lokacin da ya ce yanzu ya zama gwamnan jihar Zamfara, ba gwamnan PDP ba, ba na APC ba. Amma yau an waye gari akwai mutanen da sun yi shekara ɗaya ba su da albashi cikin gwamnatin shi. Mutanen da suka riƙe mukamai daban-daban lokacin gwamnatin da ta wuce. Bayan an naɗa kwamiti kusan uku waɗanda za a tantance su, kuma an tantance su, amma har yanzu ba mai da su wurin ayyukansu ba.
Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske, Shafa'atu.
Na farko Shafa'atu, ina tabbatar maki da cewa da muka ɗauki wannan gwamnati akwai matsaloli da yawa na magana albashi. Na farko, abu ne wanda kika sani, waccan gwamnati ta bar bashin ma'aikata kusan wata 4, wanda da ikon Allah mun biya su a lokacin kwata-kwata. Na biyu, sai muka duba akan cewa akwai tsare-tsaren da gwamnatin da ta wuce ta yi na a ringizon ɗauko ma'aikata daga ƙananan hukumomi aka sa su a cikin jiha, wanda kuma ba a bi ƙa'ida ba. Shi ya sa muka sa kwamiti ya je ya tabbatar da cewa an tantance kowa kuma an ba shi haƙƙin shi. Na biyu kenan. Na uku, ma'aikata wanda 'yan siyasa ne, political appointees ne. Ya kamata da a ce gwamna kafin ya wuce duk ya biya wa'annan mutane, tunda shi ya naɗa su. Kamar yanzu babu yanda za a duk wanda na naɗa political appointee.
Don haka dama ka san da wannan matsala kenan a ƙasa.
Oh, na san da shi ƙwarai da gaske.
Na fahimta.
Ya kamata da kun tambayi gwamna me yasa bai ba ku haƙƙin ku ba ku da ya naɗa as political appointees. Ba hurumi na ba ne in biya su wa'annan. Saboda na farko ma abubuwan da duk aka yi ba kan ƙa'ida ba. Idan kana son record ɗin duka za mu baka. Amma ina tabbatar maka duk wani ma'aikaci wanda aka je aka tantance cewa eh ma'aikaci ne ko na state ko na local government, wallahi duk mun biya su. Civil servant.
Yanzu ai ka sani a ƙa'idar ɗaukan aiki ko kuma aiki a Najeriya, in ka samu matsayi, idan ka samu matsayi na siyasa, za ka iya tafiya ka ajiye aikinka ka gama ka dawo ka ci gaba da aiki.
Babu ma record ɗin ai.
Ka san da wannan?
Yes. Yawwa, irin wa'annan mutanen ai mun san da su, wanda in dai ka bi ƙa'ida da ake sawa akan cewa kana ma'aikaci amma za a baka political appointment, ya kamata ka koma ofishin head of service. Akwai takardun da za ka cika wanda zai baka damar cewa ka aje wannan aiki temporary, ka ɗauki political appointment, wanda kuma in ka aje wannan political appointment za ka koma. Irin su ina tabbatar maka duk wanda muke da irin wannan ya yi abin da ya kamata, mun mai da shi aiki kuma mun biya shi albashi.
To don haka yanzu waɗanda ba su ba ana nusantar da su su yi wannan tsarin, za ka mai da su aiki.
Ba mu ma da record ɗin.
Za ka mai da su aiki.
Ba record ɗin ma. Babu. Ai abun kawai kara zube aka yi shi.
Wato idan mu koma mu koma maganar waɗanda kai magana da su da farko, waɗanda ka ce ana maganar tantance su.
A lokacin nan muna da political appointment sun fi dubu ɗaya da wani abu.
A wanne matsayi ake a yanzu? An tantance su an biya su ko kuma a'a tantancewar aka yi kawai ba a biya ba?
Wanda duk na sani wanda aka tantance an biya shi albashin shi. Kai ba ma shi ba, ka koma pension, ka koma ma 'yan gratuity.
To idan na fahimta kenan kamar ita Shafa'atu ma kenan ba ta cikin waɗanda aka tantance balle ma ta anshi nata.
To, ban san ko ita political appointee ce ba, ko ita civil servant ce ba. Wannan aikin head of service ne.
To shikenan, bara mu koma tambayar mu ta farko da Malam Musa ya yi.
Sai tambayar bawan Allah. Malam Musa.
Haka.
Na ji daɗin wannan tambaya na shi.
Na akan cewa ban san da cewa su waɗanda suka wuce cewa soja da ɗan sanda da makamantansu ba su hannunsu. Wannan gaskiya ne. Amma ina tabbatar maka cewa akwai bambancin da mu irin tsarin da muka yi da kuma irin mahimmancin da muka ba tsaro. Shi ne ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma muka yi wannan Community Protection Guard na farko kenan. Sannan yau abun kunya ne a ce muna da shugabanni har ma minista, minista kuma na tsaro. A ce
Kafin mu zo nan, menene tsarin naku da ya sha bamban da na sauran gwamnatoci?
Shi ne nake gaya maka, na farko da muka tunanin cewa da muka ga cewa ba mu da ɗan sanda, ba mu da soja, ba mu da civil defense, shi yasa muka ƙirƙiro wannan Community Protection Guard, wanda su muna da iko a kansu. Za mu iya ba su umarni su je su yi, kuma suna yi. Ka je ka bincika ka ji wani irin rawar gani ne suke takawa a ƙananan hukumominsu.
Yanzu za mu motsa gaba, shine wani daga cikin alƙawurinka da ka yi shine na maganar kyautata harkar lafiya. In ji Hausawa suka ce wai lafiya uwar jiki. To bari mu kalli ra'ayoyin wasu mutanen Zamfara kan yanayin tsarin lafiya da ake da shi a jihar a yanzu.
Babu mai fushi da ke.
Sunana nan Zaha Hamza, na haihu cikin gida. To, babu ingantaccen dai abin da za a zaman zuwa asibitin gaskiya. Gaskiya na fuskanci ƙalubale, amma dai kuma Allah ya sassauta ma. Su ma yanzu jariranmu in muka haihe su, muka haihe su cikin wani yanayi irin ciwon nan da ake samu nan da nan sai yaro ya canza kala ga idanun shi. To idan muka je asibiti kuma kuɗin yana ciwon yana caca kuɗi da yawa, kuma gaskiya yanayin ba na malam talaka ba ne ba. Gaskiya dai babu wani tallafi da muke samu in ban da irin wannan ɗige-ɗigen magungunan da ake mana. Muna buƙatar taimako sosai wanda za mu samu mu ci gaba da kiwon lafiyar jariranmu da mu kanmu da abin da za mu shayar da su wanda zai gina musu jikinsu.
Sunana Sadiya Sani. Muna son ya taimaka mana ta hanyoyi na kiwon lafiya. Komi za ka sayi sai in ka hitar da kuɗinka sannan niya ka samu lahiyar ka, abin da Allah ya taimaka maka ka samu. Kuma da likitoci masu kyawu, don ba mu da su ƙwararri masu kyawu.
Kaji ta farko mai riƙe da jariri ta yi maganar tallafi.
Ƙwarai da gaske.
Har yanzu akwai wannan tsarin na tallafi lafiya kyauta ne?
Wato, Buhari, zan so ka samu lokaci ka zo ni da kaina in kai ka ka ga irin asibitocin da muke fama da shi a jihar Zamfara. Shekaran jiya na je Talata Mafara. Wallahi, wallahi, ko maƙiyinka ba za ka so gara ta haihu a kan titi da ta je asibiti ta haihu. Gara a kan titin nan ko a gida ta haihu.
Saboda me?
Saboda yanda muka samu condition ɗin asibitocin nan. Muna da bidiyo. Zan baka bidiyon nan ka nuna ma duniya irin asibitocin da muke da shi a yanzu a jihar Zamfara. Ba nan kaɗai ba, na zagaya duka ƙananan hukumomi, na ga irin yanayin asibitocin da muke fama da su. Shi ne dalilin da ya sa a watan 11 na 2023 na fitar da doka ko doka ta ɓaci a kan kiwon lafiya.
To misali bayan doka da ka gabatar, tun da dama watakila duk ka san da waɗannan matsaloli duk kafin yaƙin neman zaɓe, kuma ka ji amma lafiya tana cikin abubuwan da kai alƙawarin cewa za a inganta.
Na san da su. Ban shiga asibitin na gani ba, sai da na shiga na gani. Ƙwarai da gaske. Ai shi sa nake ina kai ka.
Ya zuwa yanzu aƙalla wata 12 cif a cikin ofis.
Ƙwarai.
Me ka yi takamaimai na ciyar da tsarin lafiya gaba?
Ka ɗauki crew ɗinka ka je ka kai su Bukkuyum, Nasarawa, Burkullu, ka ga yanda asibitin take da da kuma yanda asibitin take yanzu. Na farko kenan. In ka bar Nasarawa ka zo Maru, ka je ka ga yanda asibitin take da da yanda take yanzu. Ka je Maradun, ka ga yanda asibitin take da, ka ga yanda asibitin take yanzu. Ka je Tsafe, ka ga yanda asibitin take da da yanda asibitin take yanzu. Ka je Ƙauren Namoda, ka ga yanda asibitin take da da kuma asibitin yanda take yanzu.
An tsara shi, an gina shi, ya yi kyau.
Ai shi ce ai ita wato Ina son ko gobe da Allah zan haɗa ka da crew, ka je kai da kanka ka je ka ga wa'annan asibitocin me suke ciki.
Ka san da yawan mutane za su tambaya su ce ba zahirin ba, ma'ana ba ginin ba, menene a ciki, me aka samar na taimakawa jama'a?
Ai ba ginin, ai da wato da ginin da na'urorin kai, ba dai Gusau ne babban birni ba? Wanne asibitin ke ji da shi? Yariman Bakura? Ka je ka ga yadda Yariman Bakura take asibitin.
To su fa ma'aikata, ma'ana jami'an kiwon lafiya?
Da yawansu sun gudu. Dan na farko da ba a biya su kuɗaɗensu ba. A Yariman Bakura mun samu basussuka iri daban-daban na likitoci wanda yake an fi shekara 2 ba a biya ba. Ba ƙarya ba ne ba, takardun suna nan, sai mu baka ka nuna ma duniya. Idan ka je duk asibitocin nan, duka wa'annan matsalolin ne. Ni da kaina na zagaya, na gani da kaina, na zauna da duka medical directors nan na asibitocin nan, na tambaye su menene matsalolinsu, kuma dukan sun gaya mun. Yanzu ko nurses da muke da shi, muna da School of Nursing a Gusau, muna da School of Nursing a Tsafe, akwai a Zurmi. Amma me ke faruwa? Za ka je ka ga asibitocin nan, wallahi babu nurses ɗin nan. Sai yanzu ne muka sa ana ɗaukar su kuma a yi training ɗinsu don me? Don kula da kiwon lafiya. Yanzu ka asibitin Yariman Bakura, idan ka je kai ko abin scanning wallahi babu shi.
Ka san alƙaluma suna nuna cewa akan ci gaba da samun mutuwar mata masu ciki yayin haihuwa. Kamar yanzu wannan, kai da kanka ka faɗa ka ce gwanda ta haihu a kan titi da
Yanzu a wata tun da muka fara, wata 3 da muka fara, akwai medical outreach da muka yi. Shi ma records ɗin yana nan. Mun ɗauko mutane masu yoyon fitsari daga duk ƙananan hukumomin nan guda 14. A inda za a iya masu wannan aiki shine a cikin nan Yariman Bakura. Shi kan shi sai da muka gyara wurin kafin likitocin su samu su iya yin aiki.
Ka san wasu jihohi, tunda magana ake ta Najeriya, akwai jihohi waɗanda suke takwarorinku, mata masu ciki kyauta suke haihuwa.
Akwai masu cataract. Kyauta muke duka wa'annan abubuwan kyauta muke.
Kiransu ma ake su haihu. Kai wanne alƙawari za ka yi wa mata masu ciki a jihar Zamfara daga yau a daina ganin irin wannan?
Buhari, wannan abubuwan mun fara, kuma abubuwan nan ci gaba muke yi, don yadda muka samu ɓannar ta wuce misali, ba za mu iya gama shi lokaci guda ba. Amma me, mun ɗauko hanyoyi wanda za mu gyara wa'annan abubuwan da suka faru. Shi yasa na ce kai da kanka don Allah ka ɗauki crew ɗinka ka kai su duk wa'annan garuruwan da na lissafa maka, ka nuna ma duniya ko da gaske muke ko ƙarya muke yi.
Na fuskanci a ɓangaren lafiya akwai masu son yin magana sosai. Ga wata baiwa Allah nan mai wannan yalon ruwan ɗorawa ta tashi. Ga abin magana nan a kusa da ke, sai ki magana.
Assalamu alaikum. Your Excellency, muna maka barka da zuwa. Sunana Amina Ibrahim. Zan yi magana ne akan harkar lafiya. Saboda za mu iya tuna watannin baya ka ziyarci wani asibiti ba zata, har kai declaring in state of emergency a health sector. Mata da dama sun ji daɗin haka saboda 200 na iya kashe mace, 200 kuma na iya raya ta.
Ƙwarai da gaske.
That is postnatal hemorrhage da ke samun mata yayin da suka haihu. To daga baya sai muka ga cewa kamar ka mayar da akalan wajen renovating ɗin wasu hospitals. Inda muke ganin me zai hana a mai da akalan nan wajen training ɗin ma'aikata da kuma ɗaukan wasu, ganin cewa ma'aikata da dama na lafiya sun bar jihar Zamfara. Haka kuma akwai no indigenes da ke aiki a jihar Zamfara waɗanda medical personnel ne. Wasu an daina biyan su, wasu da suna yin voluntary, an daina biyan su sun bari. Me zai hana a mayar da akalan instead of creating ɗin schools na health da kuma renovating ɗin hospitals, a ba da gudunmuwa ga manpower, that is, yes, manpower na ɗaukan ma'aikatan lafiya da training ɗinsu?
Muna ganin tambaya gwamna ya fahimci abin da kike so
Na gode.
Wato, bari in ansa mata quickly.
ki magana. To magana ce akan ba da horo ga kamar jami'an lafiya maimakon gine-gine.
Okay. Ƙwarai da gaske. Na farko dole sai an yi ginin nan, ta nan ne su kansu masu ba da ko kula da lafiyan za su iya tsayawa su duba mutane. Na farko kenan. Wannan asibiti kike magana yanzu, in kika je, ki je ki ga ayyukan da ake yi. Suna nan ana yi daga wards ɗin Ko ta ina an ɓarke asibitin nan ana aiki.
Ko ta kwana 2 ne bata je ba. Ita magana da take yi ba wai aikin take magana ba, me zai hana a ba da horo inda ko a gida idan ta kama za a iya ba da taimakon gaggawa a haihuwar?
A ina son ta je. Ina zuwa. Ai na sani ma'aikata ko da muka Yanzu haka muna nan muna training nurses ɗinmu. Sannan na ba da dama akan cewa duk wani likita da zai iya zuwa ya mana aiki a Gusau, ko da za mu yi doubling salary ɗin shi ne, a kawo shi.
A Gusau.
A Zamfara. Ai in Gusau ne za a fara tukunna. Tunda nan ne za su yi training, daga nan ne za a yi posting ɗinsu zuwa wurare kaza. Mun ba da wannan daman saboda da yawansu sun gudu don ba a biya su ayyukansu kuɗaɗensu ba. Mun zo mun samu basussuka iri-iri.
Maimai ita jihar Zamfara, alƙaluman kamar jami'an lafiya nawa ne a jihar Zamfara? Kana da takamaimai alƙaluman su?
Wato, ba zan iya gaya maka takamaimai mutane ba, amma mun riga na sa an yi abin da ake ce ma need analysis na kowane asibiti across duka ƙananan hukumomi 14. Mun san irin ƙarancin da muke da su na ma'aikata. Shi sa nake matsawa a kan yanzu cewa duk wani wanda zai iya zuwa mu biya shi ko da albashin nawa ne.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sai kin ɗaga murya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hajara Abdu, ni 'yar Tsafe ce daga garin Magazu.
Amin wa alaikum.
So ana magana akan kiwon lafiya, shine sai na ce to mu yanzu duk wanda ke bin hanyar Gusau, Tsafe to Funtuwa ya san irin yanayin hanyar nan da ake bi. Sannan Magazu, garin Magazu da ake da ba ta da asibiti. I consider it as ba asibiti saboda gado guda ɗaya akwai cikin asibitin Magazu. Sannan babu likita, sai an tai wani wuri an je an biɗo. In emergency ya kama nan cikin garin Magazu, misali an yi attacking mutane aka kawo su emergency, babu ko inda za a aje shi, sai an gangara an tai Tsahe. The same thing Tsahe, shi ma asibitin Tsafe ba a iya samun komi, dole sai an yi proceeding to To da Allah muna To.
To muna matuƙar godiya. Hajara tana da tambaya guda biyu a haɗe.
Na'am.
Ɗaya ta lafiya ce, ɗaya kuma ta hanya ce. Duk dai suna da alaƙa da lafiya. Ka san wani lokacin idan rashin lafiya ta kama hanya, kafin a kai inda za a je, in ta yi muni sai ka ga abin da ba a fata ya faru. To tana magana cewa a Tsafe kamar ma babu asibiti ne?
Ƙwarai da gaske. Ya yi Hajara, wato ba ma wai asibiti yake magana ba.
Eh.
Su asibitocin da muke da su yanzu, menene matsayinsu tukunna? In ba ki da lafiya ma za a iya kai ki asibitin ki je ki samu magani? Na farko kenan. Saboda haka wato abun in ka duba yanda muka samu jihar, kusan komi ya lalace ya taɓarɓare. Yanzu ne muke digging foundation na fito da jihar. Duk inda zan samu lokaci zan iya maka bayanin irin matsalolin da muka samu tiriyan tiriyan wanda yake shekara da shekaru ba a yi su ba.
Yanzu takamaimai ga asibitin Magazu ta yi magana da na Tsafe.
Yanzu ba su da asibiti, ai tana magana ba su da asibiti.
To a ƙaddara ba su da asibiti, me za a iya yi musu?
Yanzu Tsafe ba shine kusa da ku ba?
Me za a iya yi musu yanzu ba su da asibiti?
Well, abin da za mu iya cewa bari mu gama gyara Tsafe tukunna. Mu tabbatar da cewa in ma an samu irin wannan, ba muna fata ba, za a iya zuwa Tsafe a kula da mutane.
Wannan ne fa tsarin da ka ce ka ayyana shi a matsayin doka ta ɓaci, kuma a ce ana jiran wani.
Buhari asibitin kafin ka fara gina wani asibitin, wa'anda ke nan ka gyara su ma tukunna. In baka gyara ba ya za ka yi? Yanzu kake maganar likitoci, in mun je mun gina a Magazu yanzu haka, ina likitocin da za su yi? Ina nurses ɗin da za su yi? Ka gyara wa'anda ka samu ma tukunna kafin ka fara tunanin wani abu ba. Wannan dai yana cikin plan da nan gaba idan muka ci ƙarfin asibitocin nan, muka tabbatar da cewa kowane asibiti a kowane local government mun yi mashi yanda ya kamata, to sannan sai mu fara.
Kamar zuwa yaushe? Ka san ɗan adam da akwai ƙaguwa. Kamar yaushe ake sa
Ba zan iya ce mata za mu iya saboda yanzu duk asibitocin da muke gyara duka ƙananan hukumomin nan, babu asibiti guda ɗaya da za ka je ka ce wai ka zama okay. Ba ma Magazu ba, akwai wurare da yawa wanda in mun gama gyaran waɗannan asibitocin sannan sai mu zo mu fara tunanin wane sababbi ne za mu gina nan gaba insha Allah.
To mai girma gwamna, ina ganin ana cewa wai komai yayi farko zai yi ƙarshe.
Muna da shekara 3 nan gaba da ikon Allah.
A lokaci ya gangaro kusan duka lokacin da ya kamata mu ɗauka domin gabatar da wannan shiri.
Mun cinye shi. Idan muka ce za mu ci gaba da tattaunawa, kwana sai mu anan ana tattaunawa. Masu sauraron mu da kallon mu da kuma waɗanda muke tare da su a cikin wannan zaure, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na A Faɗa a Cika na wannan lokaci, wanda BBC Hausa take ɗaukan nauyi tare da tallafin gidauniyar MacArthur. Ni Buhari Muhammad Fage da na gabatar nake cewa muna godiya ga kowa da kowa.